Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Gidan soja kashi na 10. Tun daga nan kwata-kwata aure ya fita a raina. Mata ko burge ni ba sa yi, domin har abada ba zan taɓa samun mace kamar Raziya ba. Mace mai karamci, mutunci da sanin ya kamata. Sosai Janar ya tausaya wa Hussein, sannan ya kalle shi ya juya ya kalli Zuya da ke zaune tana kallon su. Ya ce, ka yi haƙuri Hussein, komai na rayuwa sai haƙuri. Wallahi abin da baka sani ba shine kai da baka da matar ka fi ni kwanciyar hankali, domin ba ƙaramin tunawa da ya Zuya a gurin ne ya hana shi ƙarasa maganar. Sai ya kalli Hussein ya ce, ya kamata Zuya ta koma ɗaki ko? Babu ɓata lokaci Hussein ya mata umarni, nan take ta tashi ta wuce, sannan ya maida duban shi ga Janar ya ce, me kake ƙoƙarin faɗa min? Cewa Janar ya yi sannan ya ce, wallahi ni da mara aure bambancin kaɗan ne, sannan sunan dai ina da matar ne, shi yasa ma na zo da dattawan kirki daga ma'aikatan gidana domin su zama shaidar aurena da Zuya. Ina son ta, don Allah ka bani aurenta, tunda na ji an ce mijinta ya mutu. Wallahi hakan babban alfarma ce za ka yi min wacce har in koma ga Allah ba zan manta da ita ba. Wani irin muguwar razana ya yi da ya jiyo muryar Hajiya Maimunatu tana faɗin, ai kuwa ashe har abada babu kai babu samun farin ciki da jin cewa kai mai aure ne in dai ina raye, kuma in ka kasance mai jin maganar iyayenka. Tun dan ka ga sun mutu shi yasa za ka tsallake karan da suka ajiye suka ce kar ka tsallaka, to wallahi baka isa ba, kai da ƙara aure har abada, ba ma Zoya kaɗai ba. Duk da a cikin harshen Hausa Hajiya Maimunatu take zuba wa Janar masifa, hakan bai hana Hussein fahimtar cewa tana magana ne tare da nuna kishi game da auren Zuya da Janar yake son yi ba. Don haka shi kanshi sai da ya ƙara jinjina maganar da Janar ɗin ya yi kafin zuwan Hajiya Maimunatu, kuma ya ƙara tabbatarwa da cewa Janar kwata-kwata baya more ma zama da wannan masifaffiyar matar. Don gaskiya in shi ne ma da tuni hawan jini ya kashe shi, ko kuma da ya daɗe da rabuwa da ita. Shi dai zare ido kawai yake yi tare da ƙara shiga tsananin mamaki, wanda ake masifar domin shi kowa banza yayi da ita. Ganin bai kula ta ba ne yasa ta ci gaba da bala'i tana faɗin, da kai nake, ka san Allah, in dai ina raye to fa sai dai ka zaɓa, ko dai ni ƴar uwarka ko kuma wannan mai kama da aljihun bayan wacce addinin mu ma bai tabbatar da wanne ƙabila take yi ba, in kuma ba haka ba sai dai ita ma ka yi zama da ita na karuwanci kamar yadda ka zauna da tsohuwar karuwarka wacce har ta haifa maka ƴa, wacce ita kanta 'yar gata ga kamar ta har ɓoye gardi take yi a ɗaki, ko me suke aikatawa oho. Maza dai kar a gyara ma yarinya zama, bari ita ma ta je ta ɗebo ɗan gaba da fataha. Ko da yake ai ita ma tana nan aka sami ji ta yi tas Janar ya ɗauke ta da wani irin mugun zazzafan mari wanda sai da ta gigice. Bata ida faɗin abin da za ta ƙarasa ba, ta wani juya sannan ta faɗi ƙasa. Wani irin tsit ta ji wanda ya ɗauke mata ganin idanuwanta da kuma ƙarfin sauraron kunnuwanta saboda tsabar ƙara da kuma azabar marin da ya mata. Rasa a wace duniya take ta yi kawai sai ta yi shiru bata kuma cewa komai ba. Cikin tsabar hasala da ƙara jin tsananin zafin zancen Hajiya Maimunatu, Janar ya ƙara yin kanta da nufin ƙara kai mata wani dukan. Da gudu Hussein ya ƙarasa gurin ya riƙe ma Janar hannu yana faɗin, haba Janaral, ka yi haƙuri mana, ya kake dukan mace haka kamar kana filin daga? Su fa suna da rauni sai an dinga haƙuri da su. Murmushin takaici Janar yayi yana faɗin, Hussaini, dan dai baka san wace ce wannan matar ba ne, kuma na gode ma Allah da baka ji me take faɗa ba, da na tabbata yadda kake son ‘yar uwarka Farra da kuma abin da ta haifa da sai ka sa an kulle matan nan. Wallahi Hussein, tun bayan bari na ƙasar nan, kaga yanzu ana neman shekaru 23 kenan ko? To gaba ɗaya duk yawan shekarun nan bai fi na samu farin cikin shekaru 2 ba ne daga cikinsu, inda za a yi tattarawa a ƙirga. Duk sauran 21 ɗin kullum takaicin wannan matar nake daga ni har Farra. Yana gama faɗin haka ya waiga ya yi mata wani irin kallo mai cike da takaici, sannan ya ce, wallahi kika yi wasa za ki sa ni in aikata abin da baki taɓa tunanin zan iya aikata miki ba ko a mafarki. Ita kuwa tana ganin yadda Janar ya canja cikin ƙanƙanin lokaci sai kawai ta koma ɗaki da gudu. Tana shiga gado ta haye tana ta shafa inda Janar ɗin ya mare ta. Sosai take jin shaidar hannun shi a gurin, lallai ta san yau ta maru. Da ta yi ƙoƙarin yin tunanin abin da ya kamata ta yi ne, amma.
Saboda tsabar firgita sai ƙwaƙwalwarta ta kasa yi mata wani tunani, a haka har bacci ya kwashe ta. A can falon kuwa Hussein Jalal Khan ne ya dinga ba ma Janar haƙuri har ya samu ya sauko. Sannan suka ci gaba da hira, ba su suka bar falon ba sai ƙarfe 12 na dare. Sannan kowannensu ya shiga ɗakin kwanansa. Washe gari da safe bayan kowa ya gama shiryawa ya fito, sai suka tarar da dining area cike da kayan yin breakfast kamar yadda suka saba a can gida Najeriya. Tunda aka fara breakfast ɗin babu wanda yake magana, kowa ya mai da hankalinsa akan abin da yake ci, amma banda mutane huɗu. Hamza wanda tunda ya zauna suke ta shan hira da Farra da ido, sai Saifullahi da tunda ya ƙyalla ido ya gansu ya kasa sukuni. Sannan kuma Hajiya Maimunatu da tunda ta zauna take ta tunanin yadda za ta ɓullo ma al'amarin Janar. A inda har yanzu in ta tuna irin marin da Janar ɗin ya mata, tsananin mamaki ne yake ƙara kama ta, tare da firgici tana yi tana kallon Janar ɗin a inda take ganin kamar ba Janar ɗin da ta sani ba ne. Ashe son wata na iya sa namiji ya wulaƙanta matarsa ta farko kuma 'yar uwarshi, ko da yake bai kamata a ga laifin Janar ba saboda komai ya yi mata bai ko kama ƙafar rashin mutuncin da ita ta kwashe tsawon shekaru tana zubawa ba. Ana cikin wannan yanayin ne zuciyar Hajiya Maimunatu ta kasa haƙuri. Kawai sai ta tashi ta bar falon ta nufi ɗakin su. Tana shiga wayar ta ɗauko ta kira aminiyarta Hajiya Karimatu da ke gida Najeriya, bugu ɗaya ta ɗauka. Ko sallama babu kawai ta fara sheƙa wata irin shewa kamar a gidan karuwai, sannan ta ƙara da "Aminiya mutanen ƙasar Pakistan ɗin Indiya. To ya baƙon guri, da fatan dai kin iya yaren su kuma kin dawo za ki zo muna yi ko?" Jin ta yi shiru ne ya sa Hajiya Karimatu faɗin, "Hello Aminiya, kina ji na kuwa?" "Ina jin ki mana, ni fa ba zancen koyon yare na kira ki muyi ba. Wallahi babbar matsala ce da ni kuma sanin kanki ne ba ni da inda za ni in nemi shawara sai gurin ki." Karɓe zancen Hajiya Karimatu ta yi da Aminiya ke dai ba kya gajiya. Hala akan waɗannan shegun yaran ne. Hamza da Farra ba dai sun ƙara ɗinkewa ba. Ke ki kwantar da hankalinki, in ma sun ƙara haɗewa ne kar ki damu. Ni zan baki shawara ta ƙarshe wacce in dai kika bi to fa su da juna har. Jin Hajiya Karimatu ba ta da niyyar saurarar Hajiya Maimunatu ne ta saki baki tana ta zuba ko haɗiye miyau ba ta yi. Ya sa Hajiya Maimunatu ɗin daka mata wata irin tsawa tana faɗin, "Ke dalla ki ma mutane shiru. Kin ki tsayawa ki saurare ni kina ta yi min maganar wasu 'yan iska. Ina ruwana da su? Ni yanzu masifar da nake ciki ta fi ta dukkanin rayuwar Hamza da Farra. Babban bala'i ne ke tunkaro ni wanda gaba ɗaya cikin shi yake ɗauke da wata irin gagarumin tashin hankali da ke barazana da rayuwar jin daɗin da kuma tsinkewar igiyar aurena." Zaro ido Hajiya Karimatu ta yi cikin zumuɗin son jin matsalar Hajiya Maimunatu. A hankali ta samu guri ta zauna daga tsayuwar da take, sannan ta maraice kamar suna ganin juna, tare da zabga uban tagumi tana faɗin, "Yi haƙuri, ina jin ki, me yake kuma ya faru?" A nan Hajiya Maimunatu ta kwashe dukkanin abin da ya faru ta faɗa mata. Da sauri ta cire tagumin da ta yi da ta daki ƙirji tare da faɗin, "Mene?" Hajiya Maimunatu ta ce, "Wallahi kuwa Aminiya, yanzu gaba ɗaya na rasa me abin yi, na rasa me zan yi. A da dai na yanke hukuncin zan samu Janar ɗin in bashi haƙuri akan dan Allah ko da zai aure ta kar ya wulaƙanta ni, tunda dai kin san halin namiji idan yayi niyyar ƙara aure ko uwar shi ce ta mutu ranar ɗaurin aure to fa sai an ɗaura sannan zai je gurin jana'iza. Babu wani abu da ya fi sunnar ƙara aure a gurin namiji, ita kaɗai yake ɗabbaƙawa, wani ko nafila baya yi, wani ko nafila baya yi, ke wani ko sallar ma ba daidai yake yi ba, amma ya san ya raya sunnar auren mata huɗu. To amma da na yi niyyar yin hakan sai dai na ce bari in tuntuɓe ki in ji meye shawarar ki. Kina ganin in lallaɓa shi in tsira da mutunci na ko kuwa akwai wata shawara da za ki bani? Daga can gurin Hajiya Karimatu wani mugun ashar ta sabga sannan ta ce, "Amma ba ki da hankali ko? Ke a tunaninki dan kin maraice shine zai sa ya mutunta ki ko kuma ki samu wani matsayi? To in dai haka kike tunani kin yi kuskure, domin kin ga da farko kowa fa ya tuba don wuya ba lada. Kuma kar ki manta shekarunku kusan 29 zuwa 30 da aure, amma bai taɓa ɗaga hannu ya mare ki ba sai yanzu ko?" Ta ce eh. "To kin gani me yasa?" Shiru Hajiya Maimunatu ta yi don bata san me za ta ce ba. Jin shirinta ne yasa Hajiya Karimatu ta ci gaba da magana tana faɗin, To Ba wani abu ba ne illa wutar da kike hura mai yasa yake jin tsoron ki, Aminiya. Tabbas yanzu kin yi sanyi ne, kin daina azabtar da shi kamar da. Kin san Hausawa sun ce maza dangin zuma ne, sai da wuta. Don haka in kina so ki ƙara zama tauraruwa, to fa sai kin ƙara zama masifaffiya ajin ƙarshe. Sannan ki ninka mai azaba fiye da wacce kike mai a baya. Shi ne kawai zai ji tsoron ki ta yadda ko auren ma ba zai ƙara tunanin yi ba, balle har ya samu damar nuna rashin adalci a tsakaninku. Kawai ki sa daru, kuma kina iya haɗa abin ya zama cewa baki amince da auren da ya ce zai haɗa Saifullahi da Farra ba. Ki ce in dai ba zai fasa auren Zoya ba, sai dai ke ma a fasa auren Farra da Saifullahi. Ke dai kin san yadda yake da mafarkin haɗa su auren nan ko? Kuma ya ce yana so kuna dawowa daga can ne a ɗaura ko? Gyaɗa kai kawai Hajiya Maimunatu ta yi kamar Hajiya Karimatu na kallon ta, sannan ta ce, "Eh, haka ya ce." Hajiya Karimatu ta ci gaba da magana tana faɗin, "Ni dai na faɗa miki, in dai kika bi wannan shawarar, tabbas ke da kishiya sai dai ki ji an yi ma wata, amma ba dai ke ba. Dan in kika yi haka to kwanciyar hankali ma ba zai samu ba, balle ya ce zai yi. Kin san dama maza da sun samu guri suna jin daɗi da kwanciyar hankali sai su ce za su yi wani auren, amma in ba su samu haka ba kwata-kwata ba ma sa yin ko tunanin hakan bare aikatawa. Yanzu abin da nake so da ke shine ki fara tunkarar Saifullahi ta hanyar tada masa da maganar auren. Ki tabbatar kin same shi kin kwakwafe shi akan ya je ya samu Janar kawai, akan ya amince da a ɗaura musu auren a can Pakistan ɗin. Kin ga daga nan in Saifullahi ya haukace akan maganar, ke kuma sai ki ce baki yarda da maganar auren ba har sai ya amince zai fasa auren Zoya tukunna. Kin ga a can Saifullahi na caja mishi kai a nan gefe, kuma ke ma kina masa naki cajin. Ku sa shi a tasko ya kasa gane kansa, kin ga ko lokacin kallon Zoya ma ba zai samu ba, balle ma har ya kai ga aurenta." Nannauyar ajiyar zuciya ta saki mai cike da alamun ta yarda da shawarar aminiyar tata 100%. A fili kuma sai ta ce, "Aminiya, kina ganin hakan zai sa in samu mafita? Dan ni wallahi yanzu tsoro Janar yake bani tare da mamaki. Tunda na ga ya iya ɗaga hannu ya mare ni, yasa nake ganin kamar har kashe ni ma zai iya yi in na matsa akan kar ya yi auren nan." Dariya mai ƙarfin gaske Hajiya Karimatu ta yi tana faɗin, "Kisa kuma? A lalle Aminiya kin tsorata. To kuwa muddin kika ci gaba da nuna mai Janar kina tsoron shi, to tabbas rainin da zai miki sai ya fi wanda ya fara miki yanzu. Ai kawai ki jajirce ki zama tsayayyiyar mace, kin ji ko? To shi kenan, insha Allah zan yi duk abin da kika ce min, kuma na gode." Daga nan suka yi sallama suka kashe wayar. Hajiya Maimunatu tana ajiye wayar ta faɗa kan gado ta yi shiru tana nazari tare da tariyo dukkanin maganganun aminiyar tata. Tana haddacewa tare da ƙara gyara musu guri a cikin zuciyarta, tana ƙara shirya yadda za ta shuka rashin mutunci. A ɓangaren Hajiya Karimatu kuwa, tana ajiye wayar ta saki wata irin muguwar dariya mai cike da ɗimbin nishaɗi da farin ciki. Sannan ta fara magana a fili tana faɗin, "Kai kai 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 kai, wannan abu ya yi daɗi. Wallahi dama irin wannan lokacin nake jira, Hajiya Maimunatu. Na daɗe ina son ganin lokacin da Janar zai juya miki baya. Duk da kina ‘yar uwar shi, na so shi fiye da kima tun kafin a san za a haɗa ku aure. Tun sanda na fara saka idona akan Janar Abubakar Umar Kamis, na ji ina ƙaunar shi, ina ƙaunar da ko mijina da nake tare da shi a yanzu ban taɓa mai irin wannan so da ƙaunar ba. Kwatsam ranar da na yi niyyar in tunkare shi in faɗa mai kawai muna school kika zo min da maganar cewa za a haɗa ku aure, kuma har kina cewa wai ke ba son shi kike yi ba, tun a lokacin na so in tunzura ki, ki ƙi amincewa, amma kika ƙi, kika ce min wai dole ke kin amince tun da gashi babu wanda yake zuwa gurinki saboda mazan tsoron ki suke yi. Ban ji daɗin hakan ba ko kaɗan. Ina ji ina gani kuka yi aure da wanda duk duniyar nan shi nake so, shi nake ƙauna. Amma kika cuce ni kika raba ni da shi, don haka ke ma sai na raba ki da shi kamar yadda kika haramta min zama tare da General. Tabbas ke ma sai kin rabu da shi kowa ma ya rasa. Ha ha ha." Ta ƙarasa sakin wata muguwar dariyar da har sai da idanuwanta suka fara zubar da ƙwalla tsabar zalunci da mugunta. Ana a can cikin gidan tsohon sojan ƙasar Pakistan kuwa, su Janar da Hussein ne suke zaune suna hira, inda Janar ɗin ke ce mai gaskiya da gaske yake yi yana so su yi magana mai muhimmanci kuma cikin natsuwa game da yadda abin zai kasance tsakaninsa da Zoya. Don haka ne ma Hussein Jalal Khan ɗin ya ce gaskiya sai dai su bar gidan su je su samu gurin da babu hayaniya kuma babu inda mutane suke sosai ta yadda zai samu mai yi mai bayani tare da ɗaya daga cikin ahalinsa sun ji ba.
Babu komai, Hussein ya ce, sannan ya yi umarni da a haɗa musu lunch ɗinsu a sa a mota, a inda ya yi ma direba umarni da ya ɗauke su ya kai su gurin hutawa. Tunda motar ta ɗau hanya bata ajiye a kusa a ko'ina ba sai a National Zoo Park and Botanical Garden da ke Zone V, Red Zone, Islamabad, Pakistan. Guri ne mai matuƙar kyau, shiru da kuma tsafta, wanda duk wanda ya ziyarce shi in dai domin hutawa ne, tattaunawa, yawon buɗe ido da ganin gari kake ji to ka samu. Don haka ne ma Janar da Hussein suka samu guri mafi kyau a cikin ɓangaren da ke da yawan shukoki da furanni mafiya daɗin kallo suke. Suka zauna tare da shimfiɗa kyakkyawan farin ƙyalle mai zanen fulawa mai launin ja, wato rose flower. Suka zauna suna fuskantar juna tare da zube nau'in drinks a tsakiyarsu, suka zuba a kofi suna hira suna kurɓa. Can ne Janar ne ya yi gyaran murya tare da faɗin, "Mazan fama Husaini, ya bayan saduwa?" Husaini Jalal Khan ya amsa da, "Alhamdulillah, masha Allah. Wai ni ko Hussein, ya aka yi ka san ina raye ne?" Murmushi Husaini ya yi sannan ya ce, "Na san kana raye ne tun lokacin da aka maka ƙarin girma zuwa matakin janar, ina nufin bayan rabuwarmu da shekara 10 a inda na ganka a labaran CNN. Tun a wannan lokacin na zo in sanar da kai na san kana raye, kuma ni ma ina raye, to amma ba ni da wanda zan tura can, tunda a lokacin Hamza bai yi girman da zan bar shi ya bar ƙasa zuwa wani guri ba. Shi ne fa bayan ya dawo daga makaranta nake tambayar shi ko ya canja ra'ayin shi ya yarda zai koma ya zamo sojan, sai ya ce min a'a. Ka san Hamza akwai tsoro, ni kuma a yanzu gashi na fara tsufa. Kuma ka san tsufan wanda yake da aure da kuma wanda ya daɗe babu aure da bambanci. Shi ne fa nake so kafin in bar duniya in samu ko mutum ɗaya daga yarana ne wani ya je soja. To kuma ka ga bani da kowa daga Hamza ɗin sai Afshan, kuma ita dama tun tana ƙarama take son karatun law, shi yasa ma na barta tunda dama ita mace ce. Shi kuma Hamza sai na tura shi gurinka domin ka masa training kuma ka sa ya zama jarumi kamar ka. Dan tun bayan rabuwar mu ban ƙara haɗuwa da mutum jajirtacciyar haƙuri da kuma juriya kamar ka ba. Daɗin da kowa kuma ga ka da daɗin daɗawa kuma ga ka da gaskiya da riƙon amana." Murmushi Janar yayi sannan ya ce, "Ashe dai har yanzu kana nan da wannan halin naka baka canja ba." Dariya suka yi a tare. Janar ne ya katse dariyar da faɗin, "Duka abin da ka faɗa ƙwara ɗaya ne kawai zan yarda da shi, wato jarumta. Saboda ka san mu Katsinawa duk inda muke sai ka same mu da jarumta." Dariya suka ƙara saki. Daga bisani suka yanke shawarar ana gama birthday ɗin Farra za a saka ranar auren Janar da Zoya. Sun sha hira sosai kafin daga bisani suka tattara suka koma gida. Bayan sun koma gida ne kowanne ya wuce ɗakinsa. Janar na shiga ya tarar da Hajiya Maimunatu a zaune a bakin gado tana ta cika tana batsewa. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauka kai. Bai ƙara bi ta kanta ba ya shiga bayi ya yi wanka. Sannan ya fito ya samu wata madaidaiciyar rumfar da ke tsakar gidan ya zauna. Yana duba jarida har lokacin la'asar yayi. Suka yi alwala tare da fita zuwa masallaci. Matan kuma suka yi tasu sallar a gida. Ko da suka dawo sai bai koma ɗakin ba, a wannan rumfar dai ya koma zama. Hakan ne ya ba Hajiya Maimunatu damar kiran Saifullahi. Da ya shigo sai ta riƙe shi da faɗa tana faɗin, "Wai kai in tambaye ka, ka daina son Farra ɗin ne?" Sunkuyar da kai yayi sannan ya ce, "Ina son ta, Hajiya." "Ƙarya ne Saifullahi, ka daina son ta. Dan da kana son ta da baka yi shiru ba, da kuma ka samu Janar ka yi mai maganar auren ku." Sosa kai yayi ya ce, "Dama na ji Janar ya ce ne sai mun koma gida sannan za a ƙara saka wata ranar auren." Ta ja wani dogon tsaki sannan ta juya ta kalli shi tana masifa. Tana faɗin, "Ka dai san da na amince da auren nan ko?" Kai ya gyaɗa. "To zan baka sharaɗi wanda muddin ka ƙi bi to zan ce ban amince da maganar auren ba, sai dai a fasa, in kuma ka bi to ka huta." Ɗago kai yayi yana kallon ta tare da jiran me za ta faɗa. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba.